Zuciyarmu Ɗaya na marubuciya Mamuji. Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda Z ya yi bankwana da Jidda domin a yau zai ɗage ya tafi UK. Bayan damin kuɗin da ya ajiye mata, ya ce ya tafi, kada ta tsaya ta jira sa, inda ita kuma Jidda ta dinki kuka tana haɗa sa da Allah kan cewar ya zauna, ita idan baya son ganin ta ne za ta ringa ɓuya don kada ta ɗayan mai da hankali. Amma duk da hakan haka ya shure ya tafiyarsa. Yanda take kukan ne tana magana ya so sanya yadda shi ya yi saurin ficewa tare da jan ƙofar da sauri ya sanya ki daga waje. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bugun ƙofar take tana ihu haɗe da kuka tana kiransa, amma tuni ya faɗa mota, direba ya ja. Suna isa airport ya ba direba ki, ya ce idan ya je ya buɗe ta. Tun tana dukan ƙofar tana kuka, ƙarfinta ya ƙare, ta silale ƙasa tana kuka. Bayan sati 4 kwance take a ƙasan tiles tsakiyar ɗakin, duk da sanyin da ake kaɗawa, gashin ta awargaje har ya zube a gefen fuskarta. Hotonsa ne rungume kyama a jikinta, wanda da shi take kwana da shi take tashi. Komai na sashin ya hargitse, ya yi ƙura kamar ba kowa a cikinsa. Tun ranar da ya tafi ba ta da aiki sai kwanciya da kuka, ba ta shara, ba ta cin abinci sai ruwa, ko wanka sai ta yi ni ba ta yi ba, tana kwanci tana aikin kuka. Sallah kawai ke tada ta. Falo da ɗakunan gabaki ɗaya sun yi wata irin ƙura, ta rame ta hargitse gaba ɗaya, ta fice hayyacinta. Tashi ta yi daga kwancen ta yi toilet da gudu ta fara kele amai. Yau tsawon kwana 3 kenan tana yin sa. Zama ta yi bakin toilet, bayan ta gama aman hannu ta kai a hankali ta taɓo mara ta, gaban tana buga da ƙarfi saboda wani tunani da ya zo mata. Zabura ta yi da sauri ta tuɓe ta hau wanka cikin sauri, ta gama ta shirya cikin doguwar riga da hijab tare da zarar mukullin motar da zai ya bata, ta fita da sauri don zamanta a Lagos ta koyi mota a gun Kairat. Motar ta yi ƙura sosai, bata damu ba, kawai ta faɗa tare da danna hon, aka buɗe mata gate ta fice a guje. Asibiti ta nufa, bayan 'yan rubuce-rubuce da awon fitsari aka bata result tana ɗauke da ciki wata 2. Mota ta koma tare da sakin kuka tana dafa da cikinta. Ta ɗau awa tana kukan kafin ta share hawayenta ta figi motar ta bar asibitin. Gidan barista Bashir ta nufa kai tsaye, tana fakin ta shiga gidan ta hanzari. Ta Asiya na ganin ta ta miƙe cike da mamaki za ta yi magana. Jidda ta yi saurin fashewa da kuka tana cewa, "Anta Asiya, ina yaya Bashir? Ya zo ya taimake ni, tun abin da nake ji a zuciyata bai tarwatse ba." Da ƙyar Anta Asiya ta rarrashe ta kafin ta kira barista, ya ce gashi nan zuwa. Ruwan ta Asiya ta bata tana sha, amai ya biyo baya. Ta yi toilet da gudu ta yi ta dawo da ƙyar tana nishi. Ƙuru Asiya ta yi tana kallon Jiddan da kyau za ta yi magana, barista ya shigo, idan sa kan Jidda duk ta yamutse ta firgice. Yana zama ta zame gabansa ta durƙusa tare da sakin kuka. Hankalinsa ne ya kuma tashi ya ce, "Jidda, me ya same ki? Ina Zad?" Bata tsaya amsa mata tambayoyinsa ba, cikin kuka ta ce, "Barista, ka tuna alƙawarin da ka min na zaka kula da ni, zaka yi duk wani abu da zai inganta rayuwata. Barista, ka tuna ni marainiya ce, man da kowa da zai tallafa min sai kai." "Duk na ji Jidda, faɗa min meye matsalar." "Barista, ina so kai amfani da dukiyata da daɗin Lakwaje ban ka kai ni nesa da nan, ba na son na ci gaba da zama a nan, zuciyata na min tsananin ciwo kamar za ta tarwatse a duk lokacin da na shaƙi numfashi a nan yanzu. Ya Bashir, zamana a nan baya da amfani saboda bani da kowa, kowa gudu na yake yi. Tahir ya wulaƙanta ni, ya yi tangariri da ni, iya son ransa, ƙarshe ya wulla ni ga Zad. Zad ya tafi ya bar ni da dubbin da ɗimbin ciwo a jiki da zuciya bayan ya yi wa rayuwata babbar illa. Zad ya faɗa baya so na, baya ƙaunata, baya buƙatar ganina. ‘'Ya'yan daɗin lokaci su ne tawa mummunar ƙaddara. Don Allah ka fitar da ni daga nan, ko da shi ne taimako na ƙarshe da zaka min." Gurin Asiya ta nufa ta riƙo hannayenta ta ce, "Anta Asiya, ki roƙa min shi, wallahi mutuwa zan idan ban yi nisa da nan ba." Ganin gaba ɗaya ta haukace musu ba ta hayyacinta, surutu kawai take tana kuka. Da ƙarfi ya ce, "Cool down Jidda, na ji bayanin ki kuma na yi nazari a kai, don nima raina ya ɓaci sosai da yanda suka yi rayuwarki illa, don haka na amince zan tura ki Australia karatu saboda ki gina rayuwa mai kyau ke ma a nan gaba." Asiya ta yi saurin kallonsa ta ce, "Abban Yusra, ina ga ka ƙara yin tunani akan tura ta wata ƙasar, kuma tana ɗauke da ci." Jidda ta yi saurin katse ta da cewa, "Anta Asiya, kada ki rusa min rayuwata ta hanyar ba da wata shawara ta daban. Jidda, ba haka ba ne, rayuwar abin da ke cikin ki." Wayar barista Bashir ta yi ringin, yayi saurin miƙewa yana cewa, "Ana nema na a ofis, daga nan zan wuce na fara shirye-shiryen tafiyar ki Jidda, saboda ba zan ƙara bari ki cuta ba." Yana fita Asiya ta ja ta zuwa ɗaki, ta ce ta je kicin ta ɗebo mata abinci ta kawo mata, da ƙyar ta ci three spoon, ta sha ruwa ta bingire da bacci. A nan gidan ta kwana har tsawon sati 2 zuwa lokacin an kammala komai na tafiyar ta. Da daddare barista ya ce ta je gida ta haɗo kayanta, ta ce ba ta son komai na gidan. Motar da ta zo da ita ma ta ba barista ya maida mata, haka ma cek ta ba sa duk ran da ya Dawo a ba su abinsa. Zaune take a ƙasa ta cusa kai cikin kafafunta, idanuwanta sun bushe sun yi ja. Bata ji shigowarta ba sai da ta ji an dafa ta, ta ɗago idanuwanta da suka kumbura suka yi ja, ta kalli Anta Asiya ɗin cikin nutsuwa ta fara faɗin, "Jidda, ina so ki nutsu, ki ƙara tunani kafin gobe ki wuce, saboda wannan hukuncin ɗan da ke cikin ki zaki kuntatar da shi, saboda zai taso bai san mahaifinsa ba. Shin kin kuwa san kuskuren da kike shirin tafkawa ta hanyar tsallake ƙasar ki zuwa wata ƙasa alhalin har yanzu akwai igiyar auren Zad a kanki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Anta Asiya, na kasa ganin ciwon da nake ji akan tafiyar da Zad yayi ya bar ni. Ta Asiya, ji nake kamar zan mutu rashin Zad a tare da ni. It hurt so much, aunty. Ina son sa fiye da rayuwata, amma baya so na, ya faɗa a gabana cikin idona." Zuciyata ta kasa ɗaukar raɗaɗin da take ji. Wannan raɗaɗin daban ne da wanda na saba ji. Sam na kasa dauriya wannan karan. Dan Allah, Anta Asiya, kada ki faɗa yaya Bashir ina da ciki har sai bayan tafiyata. Cikin sanyin jiki ta ce, "Yi shiru, ki daina kuka Jidda. Na yi alƙawarin ba zan faɗa masa ba, amma sai kin min alƙawarin manta da komai, ki cire damuwa a ranki saboda lafiyar abin da ke cikin ki." Miƙewa tsaye ta yi tare da share hawayenta ta ce, "Anta Asiya, na yi alƙawari tuntuni, na cire komai a raina saboda 'ya'yan daɗin Lokoja sun zama tarihi a rayuwata, saboda na rufe shafin su gaba ɗaya." Ƙarfe 9 na safe suna airport, dan 9:30 jirgin su zai tashi. Dogon riga ce a jikinta ta black lace mai adon blue, sai ƙaramin blue belt a kanta da black handbag, sai akwatin kayan ta sabbi da barista ya siya mata. Da ƙyar take gani saboda tsabar kumburin da idanuwanta suka yi, dan kwana tai tana zirzar kuka saboda har ga Allah tana jin ciwon barin ƙasar ta tare da jin tsantsar ƙiyayyar 'ya'yan daɗin Lokoja. Ko da aka kira jirgin su, kasa tashi ta yi sai da Antasiya ta daga ta. Takardu barista ya mika mata tare da cewa, "Wannan takardun makarantar ki ne, an gama komai, karatu kawai zaki fara, kuma da kin isa motar makarantar za ta zo ta ɗauke ki daga airport. Haka ma da kin isa ki kira mu da wayar da na siya miki jiya. Please Jidda, don't regret what I did for you today." Kai kawai ta daga tare da juya ta wuce tana jin wani iri. Tunda na zo ƙasar Australia na mai da hankali sosai akan karatuna, bayan na sha bakar wahala kafin na saba abubuwa da dama. Na danna bakin ciki na, na rungumi sabuwar rayuwar da ta zo min, dan tuni garin ya karɓe ni, na koma kamar asalin yar ƙasar saboda haske na da kyawun fatata. A hostel nake zaune kuma ina jin daɗi sosai, har da neighbor ɗita tana kula da ni sosai saboda ciki na da ya fara tsufa. Wata na 8 a garin na haifi ɗana, yayi masifar kama da mahaifinsa. Hankali na ya mugun tashi dan bana son abin da zai haɗa ɗana da na 'ya'yan daɗin Lakwaja. Tun a asibiti na saka masa sunan abana, ina kiransa da Afan. Sun ta saya da barista kuwa tuni na daina waya da su saboda wayata da ta faɗi. Ranar da Afan ya cika one week da haihuwa, ni da Anita da sauran friends ɗinmu muka yi celebrating sunansa, kuma mutane sosai suka zo saboda farin jini na a makarantar. Ko da Afan ya fara girma, sai kamannin ubansa suka ci gaba da ƙara bayyana daga jikinsa. Shekara Afan 3 na kammala karatu na tare da samun nasara sosai, dan tuni suka ɗauke ni aiki. Ban tsaya ɓata lokaci ba na fara aikin. Shekara ɗaya na yi ina aikin, na tattara na koma Paris saboda bana son barista ya zo nema na. A can Paris na samu aiki tare da babban matsayi a kamfanin da nake aiki. Gida mai kyau da tsari tare da tsada na siya. Muka ci gaba da rayuwa tare da yaro na da sabuwar servant ɗina da ke kula da Afan, saboda I'm always busy. Afan shine rayuwata, shine sukuni na, farin ciki na, don kuwa yanzu ko rayuwata bana so kamar yadda nake son yaro na. Duk sati ina kai sa yawon shopping da park tare da abokinsa dan makwabtana 'yan Indiya ne. Na yi mutane sosai a ƙasar dan babu wanda ya san ko ni 'yar ina ce, saboda bala'in sajewar da na da su ni da Afan, dan shi Afan ko Hausa baya ji sosai, dan ma ina ƙoƙarin koya masa. San ba na da nutsuwa ko kwanciyar hankali idan Afan baya tare da ni, wanda hakan ya fara bin matsala da aiki na. Ƙarshe dai na aje aikin kamfanin, na nemi wani aikin babban kamfani da ke kusa da school ɗinsu Afan. Palmas Technologies shine kamfanin da nake aiki yanzu. Bayan tsawon lokaci na samu nasarori a rayuwa, don yanzu ina matsayin chairman ta kamfani din, saboda asalin mai kamfanin da ke tsananin sona da aure ne. Bayan shi akwai abokin aiki na Farhan da ke tsananin sona shi ma. Bayan haka akwai dan mejo ɗin garin da ke sona. Na yi yawon ƙasashe daban-daban har ba zan ƙirga su ba saboda meetings da business. Dukiya yanzu alhamdulillah, don ko na tara dukiyar da ko ni ban san adadin ta ba. Don haka yanzu ina ga nafi ƙarfin Najeriya, bare ma waɗanda ke cikin ta. Class kuwa a guri na ba a magana, na canza na zama ta daban. Yau tana da meeting da president ɗin kamfanin su, don haka cikin lokaci ta shirya cikin dogon black pencil jeans da maroon long sleeve da bakar suit jacket tare da wasu matsiyatan black heels da yanzu ta ba da su don bata jin daɗin tafiya ba heels. Maroon ƙaramin belt ta nada tare da ɗaukar wayoyinta da handbag, sai keys ɗin motar ta fito falo tana zuba sirrin kamshi da taku cikin class da zaman tawayya mai tarin ilimi. A fannin ya rugo gurinta da gudu, Angela na biye da shi, hannunta ɗauke da glass cup cike da fresh milk. "Mommy, please, I don't want to drink milk today." Durƙusa ta yi ta jawo sa jikinta tare da Masa kiss a goshi, tana dariya ta ce, "Oh, come, sweetheart, please drink it only for mommy and mommy will be happy if you drink it." "No, mommy, please, I don't want to drink." My love, please do it for me." "Okay, mommy, I love you. I love you more, my son." Shanyewa ya tare da daga cup ɗin ya nuna mata, ta kuma ba sa kiss a kuma ta ce Angela ta kawo masa school bag ɗinsa, dan dama an riga an shirya cikin uniform ɗin makarantar. School ta kaisa kamar kullum, sai da ta kaisa har gaban class ɗin ta ba sa kiss, ta juya tana masa bye bye, ta faɗa motar ta ta wuce office. Bayan ta parking, direct office ɗinta da ke first floor ta nufa. Tana shiga, PA ɗinta ta taso ta nemi mata bayanin appointment ɗinta na yau. Tana zama cikin ƙayataccen office ɗinta sai ga Ahmad, abokin aikinta da ke santa, shi ma ɗan Najeriya ne amma ya fi 20 years a garin Paris. Ajiyar zuciya ta saki tare da cewa, "Please Ahmad, I'm very busy today. Ina da appointment da yawa. So please don't bring up that issue." "Ha ha ha, kwantar da hankalinki my love, I'm not here for that. Sister na da ke aure a Stalin ce ta zo jiya. Hosan Mawaka, amma ta ce kafin ta wuce sai ta ga sister in law ɗinta sun gaisa, so idan ba za ki damu ba. My I sure za ka iya shigo da ita. I hope she's not talkative like her brother." Dariya yi tare da fita. 3 minutes sai ga ya da tare da bakuwar mai ɗauke da tsohon ciki, amma cikin bai hana ta gayinta ba dan a haɗe take har da su heels, amma ba masu tsayi sosai ba. Cak ta tsaya bakin ƙofa. Bayan ta shigo tana kallon Jidda cikin tsananin mamaki da firgici sosai. Jidda ita ma ta firgita da ganin Farida a matsayin sistan Ahmad. Nuna Farida guri ta ce, "Please have a seat." A ɗarare ta zauna, idan ta kima kan Jidda, tana son tabbatar da Jiddan ce kuwa. GI shine sunan da ake kiranta da shi ko a ina, tun a Australia har a nan ɗin ma. Jidda Ibrahim. GI, meet my sister Farida. Sisi, meet my lovely G. Farida ta yi ƙarfin halin cewa, "I'm so glad to meet you, Miss GI. It is my pleasure, Sister Farida." Juyawa ya yi da sauri na cewa, "Sisi, let me check up something, just 10 minutes." Tsit office ɗin yayi, ba wanda ya fara magana. Farida mamaki ne yana ta magana. Jidda kuwa tashin hankali ne sosai ya riske ta, saboda first ɗinta ya fara dawo mata kenan, tunda ta fara da ganin Farida, to wa za ta fara gani second? "Jidda!" Farida ta kira murya a dashe. Juya ta yi suka kalli juna da kyau, tana ƙaunar Farida amma tana tsoron duk wani abu da zai ringa tana mata da baya. "Jidda, na san baki farin ciki da ganina ba, but I'm so happy to see you and your new life. Na taya ki murna sosai da kika zama intacciyar mace. Ko a hakan ma na gode. Na tafi, sai Allah ya ƙara haɗa mu." Har ta fice ta ji ba za ta iya Farida haka ba, saboda ta nuna mata ƙauna a lokacin da babu wanda ya ɗauke ka mutum. Da sauri ta bi bayan ta har ta kai mota za ta shiga, ta kira ta da ƙarfi, tana juyawa ta ƙarasa da gudu suka rungume juna cikin farin ciki har da ƙwallon murna ganin junansu. Ofis ɗinta suka koma, Farida na bata labarin bayan rabuwarsu ta yi aure, tana da yaro ɗaya, Nofal, sai cikin jikinta na biyu. Ita ma ta so bata labarin bayan rabuwarsu, sai ta ga time ɗin tashin su a fan school yayi. Da sauri ta miƙe tana cewa, "Farida, I have to go pick. You know I am da fata." Farida ta yi tare da cewa, "Relax Jidda, ko ma ina ne zaki je? If you don't want me to know, it is fine. I can't wait." Sanyin jikinta yayi ta ce, "Ba haka ba ne Farida, I just don't know how to tell you, amma zaki iya zuwa mu je." A waya Farida ta sanar da Ahmad sun fita da Jidda, kuma daga can gidan Jiddan za su wuce, in fact a can za ta kwana. Yadda Jidda ke tukin ma burge ta yake, dan ita komai Jiddan take burge ta yake, saboda ta zama babbar yarinya cikin Turawa kamar bata taba sanin Najeriya ba, bare a ce ta yi zama a cikin ta, har da su talauci da yunwa da dukan da ta sha bata san sun kawo ba, saboda nisan da ta yi a tunani. Sai da ta ji fitar Jidda daga motar ta kai dubanta inda suke. Wata tsadaddiyar motar school ɗin yaran ce ta ga sun zo. Kafin ta ƙara wani tunani ta hango wani kyakkyawan baturen yaro ya nufo Jidda ta gudu yana dariya. "Ya salam," ta faɗa a rikice. Lokacin da ya kawo kusa ta ga kamanninsa wanda ya sa ta suman zaune. Har suka isa gida bata sani ba, sai da Jidda ta kira ta da ƙarfi sai ga ta tana tare saboda sarƙewa. Da hanzari Jidda ta koma suka shiga ciki, ta zaunar da ita a sofa, ta sa Angela ta kawo mata ruwa da sauri ta bata, sai ga ta tana sakin ajiyar zuciya. Angela ta ja Afan zuwa ɗakin sa don tuɓe sa ta mai wanka. Ita ma ɗaki ta ja Farida ta zaunar da ita tana cewa, "Bara na dubo Afan dan baya tsayawa idan ana shirya sa." Sallah suka yi tare da wanka, suka hau dining suka ci abinci. Farida ko kasa ɗauki idanta daga Afan tai. Da dare bayan Afan ya yi bacci ta kai sa ɗakin sa ta yi masa addu'a, ta lulluɓe sa tare da kashe wutar ɗakin, ta rufo masa, ta dawo ɗakin ta tarar da Farida zaune. Ta ce, "Kina fa buƙatar hutu, amma har yanzu baki kwanta ba. How can you expect me to sleep bayan kina sane da abin da na gani? Dole na nemi ƙarin bayani." Saboda fuskar Z na Please Farida, kada ki karasa faɗar sunan nan idan har kina son jin komai. Ba zan kuma faɗa ba, amma ki sani Jidda, past ɗinki ba dalili ba ne da zai sa ki hana a riƙa faɗar sunan uban ɗanki a nan gidan. Saurin kallon ta Jidda ta yi a hankali a tashi ta ce, "Ba dan No Jidda, kada ki ce ba ɗansa ba ne, saboda kamanni sun nuna ƙarara dan bai bar komai na babansa ba. Ganin farko da ne masa na san ko ba ke kika haife sa ba, to jinin Z ne." Ajiyar zuciya ta sake hankali ta ce, "Farida, bai san da cikinsa ba ma, bari ya san da shi a duniyar." What? Haka ne, kuma ba na son ya san da shi ko da nan gaba, don rayuwata da ta yaro na ta fi mana daɗi da kwanciyar hankali a haka. Sannan hankali ta ba Farida labarin komai, sai ga Farida na hawaye kafin ta ce, "Jidda, na ji ciwo komai da aka miki, kuma na san akwai ciwo sosai, sai dai ina ga ki danna abin da kike ji, ki haɗa Afan da babansa, saboda nan gaba rayuwa za ta masa zafi saboda rashin sanin mahaifinsa, kuma ya kamata yanzu ki shirya ki koma Najeriya." Farida, please kada ki sa ni tunanin da na sanin ganin ki a yau, saboda ko sunansa ba na son ji. Bari na haɗa ɗana da nashi. I'm a strong, rich and independent woman, so ni ko son ɗina ba ma buƙatar kowa a rayuwarmu. Ajiyar zuciya ta saki saboda ganin yadda ran Jidda ya ɓaci sosai da jin sunayensa Z da miƙe tare da cewa, "Jidda, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a rayuwar kawai ke da Afan." Amin. Thank you for understanding me. Da safe tana tashi ɗakin Afan ta je ta tada shi, suka yi alwala suka yi sallah tare kamar yadda suka saba. Suna gama suka hau tilawar Alƙur'ani, addini da take koya masa kullum. Sai da gari ya dan fara haske ta maida sa gado ya kwanta, ita kuma ta fice zuwa ɗakin ta. Baccin 2 hours suka kuma yi kafin ta tashi ta yi wanka ta kai Afan school, ta dawo suka fita yawon gari da Farida saboda ta dakatar da aiki sai Farida ta tafi. Kwanan Farida 3 ta tafi akan hanyar ta ta dawowa daga kai Farida airport, wayar ta ta yi ƙara, ta ɗaga tare da cewa, "Hey, good morning, Mr. Dijil." "Morning, gorgeous, how are you?" "I'm good. How was your trip?" "It was great. GI, I calling to inform you we are having a special important meeting with JI Technologies for the partners we have been waiting for so many years." "Wow, this is a good news, sir." "Yes, so please take care of Evie. Don't worry, just have your time there." Gida ta koma tare da fara aiki akan hada project din meeting din da za su yi next week din da JI Technologies. One week later, da wuri ta tashi ta yi wanka tare da shiryawa cikin suit din mata da suka fi masifar fito da ƙirarta da tsantsar kyawunta, ga su kalar dark ash, ga wasu masiyatan heels black a kafarta, sai dan siririn gyalen da ta yi rolling iya wuyanta. A fuskarta kuwa babu wata makeup mai yawa, eyeliner kawai, sai jan baki hotarar da ya zauna daidai daram a bakinta. Black goggles ta saka tare da ɗaukar handbag ɗinta ta fito falo tana ɗaura agogo hannunta. A gaggauce ta yi feeding Afan breakfast, ita ma ta ɗan tsakura ta miƙe saboda toilet sosai. Tana aje Afan a school bata tsaya ba ta wuce office. Tun a parking space ta san bakinsa sun iso saboda wasu jibga-jibgan tsadaddun motoci da ta gani da securities a harabar kamfanin nasu. Tana parking ta fito ta nufi ciki da sauri. PA ɗinta ta karaso ta nemi mata bayanin appointment ɗinta na yau. Sai ga Ahmed da sauran manyan kamfani sun fito saboda ita kawai ake jira. Suka ɗunguma suka shiga lift zuwa sixth floor, inda a can conference room ɗin kamfanin su yake. A can kuma za su gabatar da meeting ɗin.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma ku dakace mu a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya daga cikin wannan zazzafan littafi haɗaɗɗe wanda muke karanto muku domin faranta muku da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku masu sauraro. Littafin Zuciyar Mu Ɗaya na marubuciya Mamuji, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada. Ku dai muna ƙara tunasar da ku kada ku manta ku danna subscribing tare da latsa.